Wannan dai shine karo na farko da hukumomi a ƙasar ta Nijar suka kaddamar da wani tsari na baje kolin siyar da shinkafa 'yar Nijar wadda manoman ƙasar suka noma, inda ake sayar da ita cikin farashi mai sauƙi. Hakan ya biyo bayan matakin da hukumomin ƙasar suka ɗauka na baiwa fannin noma ƙarfi, musamman ma na shinkafa, inda a dukkanin jihohin ƙasar a yanzu haka aka dukufa wajen nomanta bayan da ma'aikatar kula da noman gandari ta Onaha ta gyara wuraren da manoman za su yi aiki.
Da na Tilaberi da na Yamai ne. Kaga inda an kawo Doso, inda an kawo su Zinder, wurin nan ba zai ɗauka ba. Ina tamani yanzu dai mutane sun gane in an mai da hankali, wallahi ƙoshi hanya dai mun ka ɗauka kenan wannan mai kyau.
Da farko dai sai da aka ɗauki lokaci aka jibge shinkafa a nan harabar filin wasanni da taruka na Palais des Sports da ke birnin Yamai, kimanin ton 1000 da aka kalkasa ta a buhuhuwa masu nauyin kilogiram 25, 10 da kuma kilogiram 5. Kuma wajen siyar da wannan shinkafa an yi tsari sosai.
In sun zo muna musu resi, mu ba su resi in sai su sai can wajen masu ba da shinkafa su amshi shinkafa su. To farashin shinkafa ya tashi daga jika 10.5 zuwa 300 ƙasa. Kamar na saman shine duka babban dai mai girman shine jika 10 da dala 100, shi kuma duka farashi ƙaramin farashin shine ke 300.
Burin dai da hukumomin na Nijar suka ɗauka na saka tallafi ga shinkafar da manoman ƙasar ke nomawa shine na 'yan ƙasa su samu shinkafa cikin farashi mai sauƙi, ganin yadda a baya sakamakon takunkumin da aka sakar wa ƙasar ta Nijar, 'yan ƙasar sun ɗanɗana kuɗarsu, wanda hakan ake ganin ya zama darasi.
Ƙasar nan in muna son arzikinta ya ci gaba, wato dole sai mun noma abin da za mu ci, kuma abin da mun kai misali sai mun sayi abubuwan da muke cin nan, sai mun sayi na gida.
An dai samu mutane da fifi da suka je domin sayan wannan shinkafa da manoman na Nijar suka samar, inda suke samunta cikin farashi mai sauƙi sakamakon saka tallafi da gwamnatin ta Nijar ta yi ta hanyar asusun nan na taimakekeniya na FSSP don magance matsaloli daban-daban.
Mun ji daɗin wanga kasuwar baje kolin ta shinkafa da ake yi gaskiya, har dai lokacin da ake ciki gashi kuma azumi ya gabato, kenan wanda yake da ɗan wani abin shi ya zo ya siya da yayi tanadin azumi.
Mazauna birnin Yamai dai, inda aka soma wannan kasuwar baje koli ta shinkafa 'yan Nijar, sun yi fatan ganin an ci gaba da wannan tsari don baiwa 'yan ƙasar dama ta samun wadataccen abinci cikin sauƙi, koma da yake a cikin yanayin da ake ciki na rashin kuɗaɗe, ba kowa ne yake da abin sayan ba.